Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata. Shin kina so ki ƙara ƙiba bayan kin yaye yaron ki, ko kuma kina shayarwa amma kuma kullum kina cikin ramewa? Idan kina ɗaya daga cikin waɗannan, wannan bidiyon naki ne. Ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda zan faɗa miki hanyoyi da zaki bi ki ƙara ƙiba. Abu da na fari da zamu yi magana akai shine eating balanced diet. Ki tabbatar duk abincin da zaki ci, ki ci balanced diet. Ma'ana duk wani abin classes na nutrients ɗin da ake buƙata kina da shi in portion a plate naki, duka kin haɗa su. Zaki ci su waje guda: carbohydrate, protein, fat and oil, vitamins, minerals, gaba ɗaya akwai a cikin plate naki. To, abu na biyu kuma shine increase meal frequency, yadda zaki ci abinci. A maimakon ki zauna ki ci abinci ɗaya da yawa a lokaci guda, why not ki raba shi kina ci abin nan kaɗan kaɗan akai? Bi ma'ana zaki iya cin abinci ko sau biyar ko sau shida a lokaci ɗaya instead of ki ci sau ɗaya ko kuma sau biyu ko kuma sau uku hakan nan. Sai kuma the next one da zamu yi magana akai shine tsakanin cin abincin ki, sai ki including na healthy snacks kamar irin su granola bars, su abubuwa dai da dama, akwai su yogurt, dessert wannan dai da dai sauransu. Sai kuma abu na huɗu shine drink. A maimakon ki dinga shan ruwa akai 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 akai, why not ki replace ruwanki da kamar irin su ɗan smoothie, ɗan madara hakan nan, da kuma fruits da dai sauransu. Kuma man da zaki yi amfani da shi, ki tabbatar kin yi amfani da healthy cooking oil ne, ba wanda zai sa ya abin, akwai wanda yana affecting zuciya da dai kin yi amfani da su, kamar irin su cheese, su abubuwa, seeds ne, nuts ne, butters ne da dai sauransu, irin abubuwan keke da ana zuzzuba nan, duk zaki yi amfani da su. The next one shine ki yi engaging ko kuma ki registering kanki a gym, inda zaki je kina yin exercise domin ki gaining na muscles. Akwai some certain exercise ɗin da ake, in ba ki iya affording gym ba, zaki iya yi a gida. Akwai some certain exercise in kin shiga how to gain weight with doing simple exercise da sauransu, duka akwai yadda zaki gaining muscles naki. Sai abu na takwas shine ensure adequate rest. Duk da waɗannan abubuwa, ki tabbatar kina samun hutu yadda ya kamata. Da kuma ki dinga ki yi abin da ki record ɗin weight naki, either monthly dai kike yi ko kuma abin nan. Kuma idan kin zo weighing, ki tabbatar kin sa same kaya a same lokaci, sai ki dinga weighing ɗin saboda ki samu daidaituwan abin nan. Kina ajiye weight ɗin a kalla ko kina progressing ne ko kuma ana ci baya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bye bye.